To gaskiya wannan matsala ce ta tattalin arziki da kuma rashin ayyukan yi ga mutane, ko in ce ga matasa. Ya kamata mu dubi ga ita ƙasar kanta. Afirka ta Kudu ƙasa ce mai mutane kusan miliyan 63 zuwa miliyan 65, al'ummar ƙasar kenan. Daga cikinsu akwai jar fata waɗanda aka bayyana cewa adadinsu ya kai miliyan 4 zuwa miliyan 5. Ma'ana abin da bai wuce kashi 6 zuwa kashi 7 cikin 100 na al'ummar ƙasar ba. To amma idan ka auna tattalin arziki da masana'antu da kamfanoni da samar da ayyukan yi da makamantansu, duk suna ƙarƙashin wannan mutane miliyan 5, wato kaso 7 cikin 100 na al'ummar Afirka ta Kudu jar fata. Suke da masana'antu, suke da kamfanoni, suke samar da ayyukan yi. Ma'ana duk abin da ya shafi tattalin arziki fiye da kaso 65 cikin 100 hannunsu yake. Sauran yana hannun gwamnati da kuma sauran ɗaiɗaikun mutane. Sai jama'a suke ganin cewa bayan da aka samu damar kawo ƙarshen gwamnatin wariyar jinsin fata, wariyar launin fata shekarar 1994 zuwa 95, ya kamata a ce kawo yanzu an ga wani sauyi na rayuwa, yadda jar fata ke rayuwa a ƙasar shi ma baƙi rayuwa haka. To daga nan aka fara samun wannan matsalar, ke ganin jama'a suke ganin cewa ai ba wani ke mamaye musu tattalin arziki ba, face baƙi da ke shiga ƙasar ana ba su ayyukan yi. Idan na ce baƙi a nan, ina nufin waɗanda suke zuwa a ba su aiki na kamfani ko na ofis da makamantansu, da kuma waɗanda suke tallace-tallace ko gadi ko aikin cikin gida ko ban ruwa a matsayin gadina da dai makamantansu. Duk wannan matsala 'yan ƙasa suna ganin cewa waɗannan baƙin su suka mamaye musu tattalin arziki, suka mamaye musu ayyukan yi, sai suka ƙaddamar da wannan farmaki a kansu. Lokaci-lokaci ana yi, tun 2008 aka fara kuma har yanzu ana yi. Tabbas akwai ƙungiyoyi tsararru waɗanda gwamnati ta san da su, kuma ƙungiyoyin suna gudanar da ayyukansu akan ka'ida. Akwai wata ƙungiya mai suna March and March da kuma akwai Operation Dudula. A waɗannan ƙungiyoyi guda biyu su ne ƙungiyoyin da suke amfani da kafafen yaɗa labarai na wannan zamani, social media, domin sanar da cewa ran kaza ga watan kaza a fito ai zanga-zanga ta nuna kyamar baƙi ko kuma afkawa baƙi a unguwa kaza ko a gari kaza. Ma'ana ba ɓoye abun yake ba. Waɗannan ƙungiyoyin guda biyu, March and March da kuma Operation Dudula, a ƙungiyoyin da suke ma wani kanan sukan kaddamar da gidauniya ta kuɗaɗe a tara kuɗi a aikin, kuma gwamnati ta sani. Sukan yi ayyukansu ta hanyar misali sai su je a cikin asibitocin gwamnati su duba su waye baƙi suke zuwa asibiti ana yi musu magani kyauta. Suna koran mutane a asibiti, suna duka su. Suna zuwa a shaguna suna afkawa mutane su ce waɗannan shaguna baƙi ke aiki a wurin, suna ƙonawa, ko kuma kana tallar kayanka akan kura ko akan keke su buge su ce baƙo ne ya zo ya mamaye tattalin arziki. Saboda haka akwai ƙungiyoyi tabbas. A hukumance babu alaƙa, amma idan ka koma gefe ka duba, akwai 'yan siyasa a cikin zauren majalisar dokoki da suka riƙa nuna alamu na suna goyon bayan wannan gwagwarmaya. Ba ma'ana suna goyon bayan a kai hari kan baƙi ba, a'a, suna nuna cewa lalle baƙi sun yi kane kane kan abubuwan tattalin arziki a cikin Afirka ta Kudu da kuma ayyukan yi. Ma'ana gwamnati ba ta ɗaukar matakan da suka dace domin hana kwararar baƙi ko kuma a tabbatar da cewa waɗanda ake baiwa ayyukan yi a ƙasar ba sun shigo Afirka ta Kudu ne ta barauniyar hanya ba. Ma'ana ba abin da ake kira sunanci illegal migrant, wato baƙi da suka shigo ta barauniyar hanya. To idan ɗan siyasa ya fito ya irin wannan kalami a cikin yanayin da ake afkawa baƙi, ya ce eh tabbas akwai irin waɗannan baƙi kuma sun mamaye tattalin arziki, a nan tamkar yana goyon bayan wannan gwagwarmaya ta ƙungiyoyin da suke ganin cewa baƙi suka mamaye tattalin arzikin Afirka ta Kudu ko kuma suka mamaye ayyukan yi. Matsalar ta girma ainun, saboda kar ka manta ta kai matakin da wasu ƙasashe suka fara kwashe mutanensu daga can. Da farko mun shi daga murya daga ƙasashe irin su Najeriya da Ghana daga yammacin Afirka, duk da cewa matsalar ta fi kamari akan 'yan asalin ƙasashen yankin kudancin Afirka irin su Mozambique, Zambia da 'yan Botswana da 'yan Malawi, waɗanda sun fi kusanci da Zimbabwe kusa da ita Afirka ta Kudu ɗin. Su ba ma jin murya su ne saboda watakila muna ɗan nisa da su, amma shigar Najeriya da kuma Afirka ta cikin zancen ya sa abin ya ɗauki hankalin duniya. Su mutanen Afirka ta Kudu, duk wanda ya fito daga yammacin Afirka, ko ɗan Togo ne, ko ɗan Benin ne, ko ɗan Niger ne, ko ɗan Mali ko Cote d'Ivoire, za su kira shi da suna a matsayin ɗan Ghana ko ɗan Najeriya ne. Saboda haka kaga matsalar ta ɗau sabon salo. Na biyu shine irin yadda suke bi tunga tunga, unguwa unguwa da wuraren aika suna afkawa jama'a, kuma tabbas zai yi tasiri ga makomar alaƙa tsakanin Afirka ta Kudu da waɗannan ƙasashe na duniya. Duk da cewa ita gwamnati tana ganin cewa abun bai kai inda za a ɗauke shi da wannan suna na xenophobia, ma'ana nuna kyamar baƙi, hare-haren wai a cewar gwamnati ba wai akan baƙi ba ne.
To, mun ji shugaban ƙasar Afirka ta Kudu da kansa, Cyril Ramaphosa, ya fito ya yi jawabi ga al'umma baya bayan nan a cikin daren Lahadin da ta gabata. Amma kafin shi akwai ministansa na tsaron cikin gida da ke cewa su ba sa kan wannan matsala, ba sa kallonta a matsayin nuna kyamar baki. Kamar yadda faɗa ɗazu, matsala ce ta rashin ayyukan yi, jama'a suke amfani da wannan dama suke nuna ɓacin ransu, gwamnati tana fahimtar su, amma a daina cewa hari kan baki, alhali kuma baki aka yi wa hari. To amma shugaban ƙasar a jawabin nasa shi ya fito ya ce dai gwamnati ba za ta taɓa zura ido jama'a suna amfani da wannan dama domin karkata manufar zanga-zangar, ma'ana karkatawa maimakon gwagwarmaya ta halas ne neman a hana shiga baƙi ba a kan ka'ida ba Afirka ta Kudu, wanda kusan kowace ƙasa haka take yi. Ko a Najeriya ka je, ko Afirka ta Kudu, ko a ina ka je, a bari baƙo ya shiga ta barauniyar hanya a ƙasa har ya samu abin yi saba doka ne. Saboda haka ita ma Afirka ta Kudu, a cewar Ramaphosa, za ta ɗauki wannan mataki. Amma an ya wadatar? Saboda jama'a na ganin cewa ya kamata a nuna wa jama'a su waye aka taɓa kamawa da aikata irin wannan aika-aika ta hanyar dukar jama'a a sa a bidiyo kowa yana kallo, ana ƙona kayan mutane, yayin da ɗaya daga cikin ƙasashen ma kamar Zimbabwe nake zago ta ce an kashe mata mutane kusan, ko Mozambique ce, an kashe mata mutane akalla biyar. Kaga wannan ba ƙaramin matsala bace. Ya kamata a gani a aikace an ɗauki mataki na hukunta waɗanda suke aikata wannan, ko kuma waɗancan ƙungiyoyin da muka ambata guda biyu, March and March and Operation Dudula, a ce an ɗauki mataki ko na haramta su ko kuma a nuna su da yatsa a matsayin masu aikata laifi, saboda suna kira ga jama'a su tunzurar da su domin kai wa jama'a hari.